Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun ga shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi wata magana cewa yana buƙatar a haɗa kai tsakanin ƙasar Nijar da Benin domin a yaƙi 'yan ta'adda. Ya ce shugaban ƙasar Nijar ya hana, ya ƙi ba da kuma goyon baya. Mai girma Patrice Talon, sai mu ce wannan magana taka tun shekarar 2023 mai girma shugaban ƙasa ya gaye ta, kuma ya yi ta ƙoƙarin kwatanta muku abin da ke faruwa a waɗannan yankunan. To alal haƙiƙa ƙasar Benin sai ta musanta irin bayanan da mai girma shugaban ƙasa ya yi na cewa akwai sojojin Faransa a cikin ƙasar Benin, akwai sojojin Faranshi a cikin yankunan Benin waɗanda suke kusan iyaka da Nijar. Wannan magana ƙasar Benin ta musanta ta, ta nuna kuma ba haka ba. To dama abin da shugabannin Nijar suke kallo kuma suke hange shine wannan: bayan an yi attack a ƙasar Benin an kashe musu sojoji. Wannan abin shine ƙasar Nijar ta yi ta ƙoƙarin ta hankaltar da mahukuntan Benin, amma suka ce su babu sojojin Faransa a cikin ƙasarsu, babu wata barikin sojojin Faransa a cikin ƙasarsu. Hasali ma suka ce su babu inda ake hore 'yan ta'adda a cikin ƙasar Benin. Yauwa gari yawa ya Patrice Talon. Kenan maganar da aka faɗi jiya yau an waye gari ta tabbata gaskiya ce gashi. Patrice Talon, mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban sojojin ƙasarmu, baya yin ƙwanshi sai da zakara. Maganar shi gaskiya ce, haƙƙun kuma duk abin da zai gayi ya san abin da ke iya faruwa kuma ya san menene matsala abin nan da yake magana a kan shi. Amma kuka yi kunnen uwar shaggu da abin da ƙasar Nijar take jan hankalinku, take kiranku da ku gane, kuka nuna ina babu wannan magana. To yanzu wa gari ya waya, ƙasar Benin ce. Patrice Talon, ai bai kamata ka huto ka ce a'a kana ƙoƙarin a haɗa kai a yi yaƙi da ta'addanci ba, Nijar ta hana. Nijar ba za ta iya ba da ƙofa ba, kuma Nijar ba za ta iya amincewa ba, sabida mutanen nan da ƙasar Nijar ta kora suna nan kun ba su masauki sun zauna. Kuma su wane ne suke hora 'yan ta'addar? Kuma su ne. Kuma su wane ne suke finansan su da makamai da sauran abubuwa? Kuma dai su ɗin dai mutanen da kuka ajiye kin dai ne. Ita dai wannan dai Faranshi ɗin wadda kuka girke, to ita ce duka take ɗaukar nauyin wannan abin. Kenan ƙasar Nijar ba za su yarda su yi haɗa hannu da ku ba a ɓangaren a yaƙi ta'addanci. Wannan ba zai yiwuwa ba, sabida dama abin da ake gudu kar ya farun kuma ya farun. Abin da ake guji ma tsoron kar ya zokin, to kuma gashi nan kuma ɗin ya shahe ku, kun tsunduma cikin shi. Kenan ƙasar Nijar sun hudda haƙƙin maƙwabtaka naku na gaskiya da gaskiya. Mahukuntan Nijar sun hidda haƙƙinku wajen gaya muku abin da zai iya faruwa. Mahukuntan Nijar sun yi wannan kuma sun yi iya abin da suka yi. Don haka kar ku zargi ƙasar Nijar da cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hana damar a haɗa kai a yaƙi da ta'addanci. A tun fil azal matsala ta samo asali ne daga wajenku, wanda ai har bisa ila yanzu ƙasar Nijar ba ta buɗe iyaka tsakanin ƙasar Benin ba da Nijar.
Sabida mi? Sabida dai wannan dai matsalar dai da ka huto kana magana a kanta. Shi yasa ƙasar Nijar ba ta amince ta buɗe iyaka ba a tsakanin wannan yankin. Kenan don haka Patrice Talon, ku koma cikin gida, ku yi abin da ake ce ma babu sani kuma babu sabo. Ku koma cikin gida ku ɗauki matakin babu sani babu sabo. Waɗannan mutanen da kuka ba su wuri suka zamana, ku ba su umarni su tattare kayansu su huta su bar ƙasai. Ku ba su umarni ba ku buƙatar taimakon da za su yi muku. Yanzu wannan yana ɗaya daga cikin taimakon da suke yi muku ne. Dama an riga an ce ƙasar Faransa ita ce ke ɗarme ma ta'addanci gindi a yankin Sahel. Ita ce ta ƙirƙiro shi a yankin yammacin Afirka domin ta samu abin da take da buƙata. Allah ya tona asirinta. Allah ya tona musu asiri. To me yasa ku za ku cewa dole sai kun yi tahiya tare da su? Me yasa za ku cewa a'a waɗannan mutanen ku su ne mutanen da kuka ɗauka su ne abokanan hulɗarku? Kenan kun ga ba za ku shiryawa da maƙwabtanku ba waɗanda su suka kore su suka ce waɗannan mutanen ba mutanen kirki ba ne ba. Mun gane duk matsalolin da ƙasashenmu suke fuskanta, waɗannan mutanen da suka zo suka yi iƙirarin taimaka mu, to su ne suka zo da salon yaudara, da salon cuta, da salon munafurci, su ne suke kitsa mu waɗannan abin. Don haka mu mun kore su daga cikin ƙasashenmu, ku kuma kuka ba su wuri kuma suka zamana. Kenan don haka ga Patrice Talon, wannan mutanen dai sai kun kore su. Ita dai Horanshin dai da ba a so a yi magana a kanta, to matsalar dai daga nan dai ne. Matsalar kuma ita ce wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar Benin. Na farko sai dai mu yi muku jaje mu ce to Allah Ubangiji ya ƙara tsare ku kuma ya ƙara tsare na gaba ya ƙara tsare na baya ma. Domin ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso sun biyo ta wurin, sun bi ta wurin, sun bi ta wajen, kuma duk sun ga irin abubuwan da suke faruwa. Kenan waɗannan ƙasashe uku da kuka gani yau suka huta suka ce babu su buƙatar wata hulɗa da ƙasar Horanshi, sun fi ku sanin illarta, sabida shekaru kusan 12 zuwa 13 da suka yi a wannan yankin babu irin ta'addancin da ba su shibka ba, babu irin sata arzikin da ba su yi, babu irin cuta da yaudara wadda ba su yi ma al'umma. Yau alhamdulillah masha Allahu mun samu Allah Ubangiji ya sa shugabanninmu sun hudda mu su daga cikin ƙasa. Allah ya raba mu da ƙaya, Allah ya raba mu da alaƙaƙai, sai mu ce ala raka taki gona. Ƙasar Benin kuma Allah Ubangiji ya sawaƙe, Allah Ubangiji.